Sabon shugaban hukumar kwashe shara da tsaftar muhalli ta jihar Kano, Muhammad S. Khalil, ya ƙaddamar da wani sabon gangami na yaƙi da gurɓata muhalli ta hanyar hana zubar da shara a wuraren da ba su dace ba. A wata tattaunawa da ya yi da manema labarai bayan kama aiki, Khalil ya bayyana cewa duk da ƙalubalen da ke tattare da aikin tsaftar muhalli, zai yi duk mai yiwuwa wajen haɗe kai da al'umma domin tabbatar da cewa jihar Kano ta fi kowace jiha tsafta a Najeriya. Ga tattaunawar da ya yi da manema labarai jim kaɗan bayan shigarsa ofis don kama aiki.
Wannan hakika a zahiri ƙalubale ne, kuma abu ne da yake buƙatar aiki tuƙuru domin ganin cewa an magance shi. Amma duk abin da ka ga cewa akwai political will a kai, to insha Allahu ana yin nasara. Shigowar mu wannan office bisa sahalewar mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, amana ce aka ɗora mana kuma nauyi ne aka ɗora mana babba. Kuma mun yi alkawari, mun ɗauka cewa za mu yi duk abin da za mu yi a bisa tsari, a bisa doka, domin ganin cewa Kano ta zama jiha mafi tsafta insha Allahu ta'ala. Addinin Musulunci shine addinin mu kuma shi ya zo mana da tsafta. Ina kira ga al'umma cewa ko don Musulunci, don Allah kowa ya daina handling shara yadda bai dace ba, ya tanadi abin zuba sharar shi, sannan inda aka ce a kai a zubar ya kai a zubar, hukuma kuma za ta ɗebe. Shara dukiya ce. Idan ka ɗauki shara a matsayin dukiya, ka alkinta ta, ka saida ta, za ka samu kuɗi. Yana cikin one of the most lucrative business a duniya, harkar da ake cewa 'yan scrap ko shara ce. Mun ƙaddamar da abin da muke kira Operation Kano Tsaf Tsaf. Wannan operation zai mai da hankali wajen ganin cewa ba dare ba rana jihar Kano mun tsaftace ta, amma da haɗin kan al'umma.
Akwai al'umma a nan jihar Kano, musamman a unguwanni, wanda za ga cewa sun fito da shara daga cikin lunguna, an zo an zube ta a kan titina, wanda takan shafe a baya kwanaki 2 zuwa 3, wanda kuma hakan yakan haifar da cunkoson ababen hawa. Wane irin mataki wannan hukuma take yi a halin yanzu domin ganin cewa an magance wancan matsala?
Mataki tun kafin wannan rana, kusan kwana 3 da ya wuce da aka sanar da naɗin mukamin mu, tun kafin mu shigo ofis a yau kenan, mun fita a washe garin da aka naɗa mu. Akwai shara a Kuka Bulukiya wadda kowa ya san irin yawan wannan shara da kuma irin yadda ta toshe hanya, motoci ba sa iya wucewa. Da ita muka fara. A yau ka je Kuka Bulukiya ko ka tambayi mutanen da suke Kuka Bulukiya su gaya ma wannan shara ta zama tarihi ko bata zama tarihi ba. Amma abin da muke kira shine idan muka zo muka ɗebe shara, baya nufin cewa kuma an yi zubar da ita inda bai dace ba kuma still gobe za a ƙara zuwa a zubar da ita inda bai dace ba. Al'umma haƙƙinsu ne idan gwamnati ta zo ta ɗebe shara gaba ɗaya su yi tsari, iya inda gwamnati ta ware a zubar da shara a tabbata a nan kaɗai ake zubarwa, ba a zubarwa a kan titi. Don haka za mu ci gaba da wannan operation na Kano tsaf tsaf, lungu da saƙo. Muna kira ga al'umma kar a zubar da shara a ko'ina sai inda gwamnati ta tanada, kuma gwamnati za ta insha Allahu za ta tabbatar cewa an ɗebe. Muna sane da cewa akwai wajajen zuba shara wanda gwamnati ta siya da kuɗinta, amma wasu al'umma sun bi wa'annan wajajen sun yi amfani da su a yadda bai dace ba. Hakika gwamnati za ta dawo da wa'annan wajajen, purpose ɗin da aka siyi wannan wajen dan shi, za mu tabbata an ci gaba da amfani da shi.
Mai girma MD, duba da yanayi na damuna, akwai masu zubar da shara a cikin hanyoyin ruwa. Wane ƙoƙari hukumar ka za ta yi wajen ganin cewar ta magance wannan matsala?
Ƙoƙari na farko shine wayar da kan al'umma na cewa zubar da shara a hanyoyin ruwa bai dace ba. Idan ka zubar, ruwan ba tafiya yake da ita ba, zuwa yake ya kai ta inda za ta yi blocking hanya, ruwan gaba idan ya zo sai ya zama an yi ambaliya. Mun ga ambaliya a wajaje da dama, sai ka ji an ce gidajen mutane sun shafe, gidajensu sun rushe, gidajen mutane har asarar rayuka. So ka sani cewa tunda gwamnati tana wayar da kan al'umma, ka yi abin da ya dace na alkinta shara ka inda ya dace ka aje har a ɗebe ta. Zuba shara a cikin magudanan ruwa bai dace ba, kuma yana jawo matsaloli da yawa ga muhalli da lafiya. Don haka daga yau ɗin nan, kamar yadda dama an hana, muna ƙara jaddada cewa a daina, jama'a su ba da haɗin kai su daina zuba shara a cikin magudanan ruwa.
Honorable Muhammad S. Khalil kenan, sabon shugaban hukumar kwashe shara da tsaftace muhalli ta jihar Kano. Sadiya Yahaya Isa, FVM Hausa International.